الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu yi riko da igiyan Allah, mu dogara ga Allah. Dukkan wanda ya dogara da Allah, Allah ya ishe shi. Ya Ubangiji, mun dogara gare ka, kuma muna mai da al'amarinmu izuwa gare ka, mun tabbatar da cewa makomanmu izuwa gare ka take. Bayan Allah, lallai ne mu nemi taimakon Allah, mu dogara da shi. Abu ne wanda yake wajibi a kanmu, saboda suna daga cikin mafi kyawun ayyuka waɗanda suke kusantar da bawa izuwa ga Allah. Babu abin da zai iya faruwa ko kuma abin da aka fare shi, babu abin da za ka iya cikawa sai da taimakon Allah. Babu wanda zai iya kare mu sai mun dogara ga Allah, saboda dukkan abin da Allah ya so mai faruwa ne, duk abin da Allah bai so ba kuma ba zai faru ba. Bayan Allah, wannan ƙasa ta shiga matsaloli, matsalolin kamar suna ƙara hauhawa maimakon su yi ƙasa. Da farko sun soma yi ƙasa, amma yanzu kam suna ta hauhawa. Babban abin baƙin ciki, a ce an zo gari irin na Kankara wanda yake bakin hanya, a ɗebi yara sama da 300, a kama hanya har a shiga jeji da su, ba wanda ya tare hanya ya karɓe su, babu shi. Wannan abin baƙin ciki ne. Da dai a ce wani gari ne wanda yake dab da wannan dajin, to wannan sai a ce akwai matsaloli. Allah kiyaye, Allah ba mu mafita. Na'am. ‘Yan uwa, kamar yadda na faɗa, wannan ƙasa ta shiga matsaloli, matsalolin nan kamar hauhawa suke ƙara yi, kuma shugabanninta kamar sun rasa yadda za su yi su tsamo ta daga wannan matsalar da ta faɗa. Wannan abin baƙin ciki ne. To mu a matsayinmu na bayin Allah, babu abin da ya rage mana sai dai mu duƙufa, mu ci gaba da addu'a da ƙanƙan da kai. Kada mu zamo irin mutanen nan da Allah yake cewa da za mu ji kansu, da za mu yi musu jin ƙai, da za mu tausaya musu, mu yaye musu abin da suke ciki. Allah ya ce lallai da sun ci gaba da girman kai kuma cikin fagabniya, su riƙa yin abin da suka ga dama. Sai Allah ce to mun kama su da wata azaba, amma duk da haka sun ƙi su sunkuyar da kansu, su ƙasƙantar da kansu a gabanmu, su roƙe mu mu yaye musu. Sai Allah ce wannan yasa muka ƙara buɗe ƙofa ta azaba a kansu. Muka ƙara buɗe ƙofofin azabu suka mamaye su. Sai ga su nan sun zama mutahayyirin, sun zama cikin ɗimuwa. Idan mutum ya ɗimauce kuma ba zai yi sanin ma inda Allah yake, ballantana ya neme shi. To kada mu bari mu zamo irin waɗannan mutane, kada mu zamo irinsu. Mun yi sakaci har Allah ya kama mu da wani azaba. To kada wannan azaba mu batta, mu nuna girman kai, mu ci gaba da laifuffukan da muke aikatawa har azabun su zo su fi ƙarfinmu, yadda ba za mu iya roƙon Allah ba kuma. Kada mu yarda da wannan. Mu koma ga Allah, ‘yan uwa musulmi, mu koma ga Allah. ‘Yan uwa, kamar yadda na faɗa, kusantan Ubangiji ya zama wajibi a gare mu, mu yi kuma da kyakkyawan niyya, mu tsarkake niyyarmu da bautanmu baki ɗaya gare shi. Saboda ya Allah, ka sani cewa ba mu da wani ƙarfi da za mu iya yi maka biyayya a kansa, ko kuma mu yi aikin da ya dace da abin da kake so, sai yadda kai ka ga dama. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ba mu iko mu koma zuwa gare ka, mu roƙe ka kuma ka amshi roƙonmu. Mun sani cewa Allah babu wanda ya isa ya hana mu aukawa cikin laifuffuka sai kai. Ya Allah, ka kare mu daga aukawa cikin laifuffuka. Allah, mun tabbatar da cewa wannan hali da wannan ƙasar ta shiga, babu wanda zai tsamar da ita Sai kai, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tsamar da mu daga wannan fitina. ‘Yan uwa musulmi, akwai ibadu nau'i daban-daban wanda kowa da irin wanda zai iya yi, ko kuma kowa da wanda ya fi dacewa da shi ya yi ƙoƙarin aiwatarwa domin ya zamo kamun ƙafa, ya zamo wasila, ya zamo abin dogaro na roƙon Allah. Na farko, ayyukan ibada da Allah ya ɗora mana na imani da sauran ayyukan shari'a, sallah, azumi, zakka, su ne a kan gaba, wanda yake mu tsarkake niyya, mu riƙa yin tsarki mai kyau, sannan mu riƙa kyautata ibadar tamu a cikin nutsuwa da daidaito. Haka kuma dukkan wanda ya roƙi Allah da sifofinsa da sunayensa kyawawa, Allah zai karɓa. Haka kuma dukkan wanda ya roƙi Allah da gujewa aikata laifuffuka, Allah zai karɓa. Idan mutum ka zamo kai ka samu dama, ka kame daga aikata laifuffuka, to sai ka dogara da wannan ka roƙi Allah, Allah zai karɓa. Haka dukkan wanda Allah ya sanya shi a cikin wata tsananin rayuwa, talauci ko rashin lafiya ko wata damuwa, ya yi haƙuri, to zai iya roƙon Allah da wannan yanayin da ya shiga kuma ya yi haƙuri ɗin, amma fa sai in ka yi haƙuri. To haka kuma dukkan wanda ya roƙi Allah da kyautata wa bayan Allah, wato ya zama mutum ne mai yawan kyautata wa bayan Allah kuma yana yi saboda Allah, to idan ka roƙi Allah da wannan, ka yi tawassuli da wannan, ka roƙi Allah, Allah zai karɓa. Haka kuma dukkan wanda yake kyautata wa iyayensa kuma yana yi ne saboda Allah, kuma haka dukkan wanda yake kyautata wa ‘yan uwansa na jiki, wato danginsa, kuma yana yi ne saboda Allah ya ce a yi, to dukkan wannan idan ka yi, kana iya amfani da su a wurin roƙon Allah, Allah ya tsamar da wannan ƙasa daga wannan masifar da ta shiga. Haka dukkan wanda yake tsoron Allah, yake ƙaunan Allah, yake dogaro da Allah, zai yi amfani da waɗannan wurin roƙon Allah. Haka dukkan mutumin da yake yawan zikiri, yawan istighfari, yawan salatin annabi, nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan wanda yake yi saboda Allah zai iya dogaro da wannan ya roƙi Allah, Allah ya yaye mana wannan masifa da muka shiga. Haka dukkan mutumin da yake tausaya wa marayu, yake taimaka wa marayu, kuma yana yi ne don Allah ba don wani ya yaba masa ba, to zai iya amfani da wannan ya roƙi Allah, Allah ya yaye mana wannan bala'i da muka shiga. Haka dukkan mutumin da yake tausaya wa koda dabbobi ne, dabbobi kake tausaya musu, kake kyautata musu, to ka dogara da wannan ka roƙi Allah, Allah zai karɓa. Haka dukkan mutumin da ya yi ƙoƙarin ganin cewa ƙiyayya da gaba da ƙyashi ya kankare shi daga zuciyarsa, yana tare da ‘yan uwansa a kasuwa amma baya ƙyashin abin da suke samu, yana tare da ‘yan uwansa a wurin a ofis baya ƙyashin ɗaukakar da suke samu ko abin da suke samu na alkhairi. Haka kuma mutumin da yake ko da maƙotansa ne a gida baya ƙyashin samun su, kuma yana ganin cewa yana ƙoƙarin ganin ya taimaka musu. To duk wannan in ka roƙi Allah da irin wannan ibada, dukkan waɗannan ibadu ne, in ka roƙi Allah, Allah zai karɓa. Na'am. ‘Yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙarin ganin mu roƙi Allah da abubuwan da zuciyarmu suke riya mana cewa mu aikata na laifi, muke ƙoƙarin kaucewa, kuma ba don komai ba saboda Allah. To idan muka yi wannan, Allah zai karɓi ibadanmu. Saboda haka muna roƙon Allah dukkan laifuffukan da muka yi masa, Allah ka yafe mana. Ya Allah, wannan matsalar da muka shiga, Allah ka yaye mana. Waɗanda kamar yadda na faɗa, waɗannan ayyuka na ibada da aka faɗa, ba sai mutum ya bar wannan haraba ta masallaci ba, zuciyarsa tana ɗauke da abin da ya san ya aikata saboda Allah, da ɗaga hannu ya ce, ya Allah, ina roƙonka saboda wannan al'amari da na aikata na alkhairi, Ko kuma wannan abu ƙoƙari da na yi na guje ma wannan sharri, ya Allah, ina roƙonka, ya Allah, ina tawassuli da wannan, ina roƙonka wannan ƙasa ka tsamar da mu daga cikin wannan bala'i da muka shiga. Sannan muna wa Allah godiya da aka samo waɗannan yara guda 334 ne ko da 44 wanda aka ƙwato su a yau ko kuma aka fanso su. Don gwamnati ba za ta yadda ta ce mana ta fanso su ba ne idan ta ce an bata su ba tare da ta ba da komai ba. To muna wa Allah godiya da hakan ya samu. Su kuma waɗanda suka kama su, muna kira a gare su su sani cewa fa mu ƴan uwansu musulmi ne, mu ne ƴan uwansu musulmi, muna tare da su a ƙasa ɗaya, kuma wannan ƙasa babu yadda za a yi a samu ci gaba muddin suna ci gaba da wannan abin da suke yi, sai dai mu sake ci baya, mu ci gaba da ci baya. Muna roƙon Allah, Allah ya ɗauke wannan abu daga zukatansu, Allah ya yi musu wannan tunani, Allah ya raba su da mummunan tunani. Sannan su kuma shugabanni, Allah ba su ikon yin abin da ya kamata, saboda jami'an tsaro suna iya ƙoƙarinsu, amma muna ganin gazawansu. Ni dai ina cikin masu ganin gazawansu, ban ce ku duka ba, na san wasu ku ba sa ganin wannan. Inda mutum a ɗebi yara 500 daga Kankara a yi tattaki da su har zuwa Zamfara, sannan a ce ba gazawa a nan, saboda Allah. To Allah, idan ba gazawa ba ne, to Allah ya yafe muku. Allah ba ku ikon yin abin da ya dace. Allah ba ku yin ikon abin da ya dace. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اهدنا من عندك وأفض علينا من فضلك وانشر علينا من رحمتك وأنزل علينا من بركاتك. اللهم إنا نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم إنا نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم إنا نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.